Ai wanda aka yi, to sojoji sun ce sun ɗauke muna. Don haka sojoji suna can, ashe kenan haƙƙinmu ne, kuma ga dukkan alama suna cin nasara. Kaga ana kashe manya-manya. Manya-manya annan suna kashe, kuma haka ya kamata. Manya-manya ya kamata a fara kashewa, sauran ƙanana su tubo, in ba su tubo su ba sai a gaba da su. Amma don ka kashe ƙanana duk ga manya can, to kaga fitinar ba ta mutuwa. Kaga shi da Halilu Sububu ya rige mu gidan gaskiya. Ba yana cikin manya-manya ba? To madalla, to mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Kuma kaga ya nuna Allah Tabaraka wa Ta'ala yana amsa addu'ar bayansa. Suwa sun haka sarkin Gobir na Sabon Birni? Halilu Sububu. Shi ya tura yara ne an kama sarkin Gobir kuma an kashe shi. Daidai da kuɗin da an ka basuwa na fansa dabar Halilu Sububu an haka yi. Ashe kenan su Halilu Sububu ne ko? To kuna tuno daga cikin addu'o'in da mun kai lokacin nan. Nace ya Allah, duk wanda adda hannu ga kashin sarkin Gobir, Allah ka sa babu doguwar ciyar tsakaninsu da shi. Kuma Allah ya amsa mana. Akwai wata guda tsakanin sarkin Gobir da Halilu da mutane ne. Kaga sai ya tara su wuri guda, shi Halilu da waɗannan ya iska tare da shi, duk Allah ya ba sojoji sa su a kashe su. Shi ke so iskan ma sarkin Gobir ta can gaban Allah ai shari'a. Nace kuɗin da sun ka an Allah ka sa ba rabon su ba ne, sun zan rabon su, ba zan rabon su ba, sun tayi sun basu. Mun zo musu bala'i. Kuma daga cikin addu'o'in da mun kai, nace Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma in sun fita mutuwa su yi mutuwar kaskanci. Sun yi mutuwar kaskanci ko su yi ba? Yau duk girman Halilu su, duk inda wani ɗan fashin daji yake arewacin Najeriya, Halilu Sububu shi ne mai gidansa. Shi ne babban duka. Shi yasa abin ya taɓa su matuƙar taɓi. Muna tare? To sai ga Halilu Sububu an kashe shi, an halhalbai da bindiga, an jawo ƙafa ta yadda ake jawo mushin kare. Haka an ka jawo ƙafa Halilu Sububu ana tara shi da karnukan da tare da shi. Kaga duk da wa'in Allah ya karɓa. To Allah muna godiya gare ka, Allah mun gode. Amma har yanzu kokon baran muna nan gare ka ya Allah, babu inda za mu kai koke sai gare ka. Sauran da na rage Allah suna nan da mai cika baki, sauran sojoji da mallamai. To yanzu sojoji sun shiga daji ya ɓoye. Kai ko ana haka nan? Kai ka ce ma sojoji su fito, ba sun fito kuma sun iska ma har gida, amma ya kama wasa koyo da sojoji. Yau in ya kwana wa ga ƙauye awa 2, ya yi a wancan ƙauye, ya yi awa guda da rabi, ya koma wancan ƙauye, yanzu haka annan yana yi. To ya Allah, duk da azaba ce ai ko? Don babu azaba kamar rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Ya Allah, da yanzu har lokacin da rayuwar ta zo ƙarshe, Allah kakka bari hankalin su ya kwanta. Allah ka ci gaba da izo musu bala'i, Allah, bala'i da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba. Bala'i da na rani da na damina da na hunturu da na bazara, Allah ka taro shi ka izo ma waɗannan 'yan bindiga. Kakka bari su suka lafiya ya Allah. Yadda annan suna kuntata ma mutane, Allah ka sanya cikin kunci. Da haka nan, wannan sati na wani ƙauye nan cikin Zamfara, ba suna huɗu sunan ƙauyen ba. Banda sun ka shiga, to ƙasa Allah ya sa wa'azin Bello ya bi albarka. Magana ta kai ko ina, na ce a ɗebe tsoron su, a zan ka tunkara su. Banda sun ka shiga sai mutanen ƙauyen sun ka taso musu. Da sun ka taso musu sai aka kama wasu daga cikinsu. Sauran sun gudu. Wa'annan da na gudu fa, mutanen ƙauye sun ka bi su ma sun kamo. Wanda an ka kamo su an ka dawo da su, na'ibin limamin ƙauyen da aka kusa ga wannan ƙauye da shi ciki. Na'ibin limami. Na'ibin limami mai ba da sallah. Kamar wannan ƙauye an kawo farmaki ko? To ga ƙauye wannan ɗaya da cikin 'yan bindigar na'ibin limamin wannan ƙauyen ne. Sai ga turutu an ka ɗaure shi ga ice, an ka ɗaure su ga ice, sai sa ya tawaye, kowa ya gama gani ne. Na'ibin liman yana cikin bandits. Shi ba ma informer ba ne, da bindiga ta yi. A zo a kashe waɗanda ya ba sallah, a ɗebi kuɗi a bashi. Kaga ashe nuna har cikin malaman addini akwai su. To Allah ko Bello ya ba cikin su, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda a cikin waɗannan 'yan bindiga ya Allah, da masu riƙon bindiga da masu kai musu labari da masu taimakon su, cikin jami'an tsaro akwai masu kai musu information.
Allah dukka ba da sa'a su a kashe su. Allah ka fi mu sanin hanyar da za ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su gaba ɗayan su. Da mata waɗanda ke sa hijabi su sa albarusai da bindigogi cikin hijabi, Allah duka tona musu asiri. Duk wanda ke taimaka, duk wanda an da hannu ga wannan banditry da ake yi, Allah ka tona mai asiri. Allah yadda mu ga ƙarshen Halilu Sububu, Allah ka gwada mana ƙarshen su ɗaya bayan ɗaya. Allah ga sojoji nan bayan ka ne, wannan abu da suke yi Allah suna yi ne domin kariyar bayan sabis da suke yi ko. To mune musu addu'a, Allah ka taimaka musu. Allah ka ba sojojin Najeriya kariya. Allah ka karfafe su. Allah ka ba su nasara ga wannan yaƙi da suke yi da bandits. Duk inda wani mugu yake, Allah ka zaƙulo shi, ka ba sojoji nasara su kashe shi. In ko haka ma ka ku tsaya interview, a kashe kawai. Ba su da wani amfani tsayawa ta bai ko wani abu menene, a kashe ɗai. Sai dai in ana so a samu information kila ya faɗi sauran. Sai dai kila in ana so a samu information a kashe. Rayuwarsu ba ta da wani amfani. Yadda annan suna kashe mutane. Don haka ba sojoji ba, kuma sojoji kuke, wanda duk ya samu sa'a banda cikin ku ya kashe, ba su da hukunci illa kisa. Wanda ya kashe mutum da gangan bai da hukunci illa a kashe shi. Sun kashe ko ba su kashe ba? Sun kashe. Akwai wani nan da annan bidiyo ne da ya an tambaye mutum da ya ce wallahi shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba. To irin wannan a bashi to ya muna aikin mi? In an ka bashi aikin mi zai muna in an ka bar shi? A ban mana takaici. Don haka a kashe su duka, duk wanda aka kama a kashe. Allah duk inda bandit ya ɓoye, waɗanda annan suna ɓoye ɓoye su ba su wani ƙauye, ba su wani ƙauye, Allah ka haɗa su da sojoji. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu fi nasu kyawu. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu fi nasu kyawu. Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma su mutu cikin ƙasƙanci da wulakanci. Sannan gobe kiyama Allah ka haɗa su da ƙasƙanci da wulakanci, ka tara su duka ka zuba cikin wutar jahannama ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an
Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba sai an kashe mutum, shi wanda ya kisa bai san laifin me ya masa ba, shi wanda aka kashe bai san laifin me aka kashe shi ba. Ku gaya mana mutanen da ake kashewa yanzu laifin me suka yi? Kana tafiya a mota za ka je biki, a tare ka, a kama ka, a kai ka daji, a ce sai ka kuɗin fansa, a har harbe ku. Laifin me kuka yi? Me kuka musu? Ba abin da kuka musu. Eh? Ba abin da kuka musu. To batun maganan ma ka kira sulhu da wayannan mutanen, ta ina zaka fara? Shi yasa wannan maganar sulhu da mutane galibi suke abu ne mai kyau, amma mu sani muna yaudaran kanmu ne da batun maganar sulhu. Saboda za ku ci gaba da bari ana zubar da jinanan mutane. Kai da kiran sulhu ma gwamma ku kira mutane ku ɗau matakin kare kanku kawai. Saboda kasantuwar idan kuna kiran sulhu akwai munafukai a cikin gwamnatin da ba sa son su kuma a yi sulhun saboda suna amfana da abin. Su kuma ɗin sulhun na daɗa ƙara jan lokaci, suna ci gaba da hargitsa yankinmu, suna ci gaba da lalata yankinmu. Dan girman Allah, ta yaushe ake kira maganar sulhu? Ya yiwu? Bai yiwu ba. Kaga tun da bai me ya kamata ka yi kawai ka juye ka ce jama'a ku tashi ku nemi makami. Da kansu in suka ji bala'i yayi bala'i za su nemi sulhu da kansu. Ku gan Allah bai taimake ku ba. Kar mu yaudari kanmu da batun maganar sulhu. Sulhun kenan kowa ya tashi yawa ya nemi hanyar da zai kare kansa. Kun gane karatun? To saboda haka sai yake cewa to a wannan matakin wanda ya fito za a tashi ran kiyama a yi hukunci. Idan ka kashe wani ko da ka tuba akwai hukunci. Yanzu wanda ya kisa in ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Ko ba zai karɓa ba? Mutum da yanzu misali akwai wanda tunda an ce akwai wanda suke so su tuba ai ya ce shi ya tuba ya bari kawai ya aje makamansa. To yanzu idan ya tuba ya bari ya zami da shi? A? Wanda ya kashe wani yana da haƙƙoƙi guda uku a kansa. Na farko akwai haƙƙin Allah game da ran da ya kashe. Na biyu akwai haƙƙin wanda ya kashe. Na uku akwai haƙƙin ƴan uwansa, ƴan uwan da ya kashe. Wannan haƙƙin na farko na Ubangiji mai sauƙi ne, da ya ce ya tuba Allah ya yafe, automatically Allah ya yafe. Lamarin Ubangiji akwai sauƙi. Wa man taba fa innahu yatubu ila Allah mataba.
Na biyu, sai shi mutumin da aka kashe, shi kuma rigimarsa ba za ta kare ba sai a lahira. Tunda yanzu ka kashe shi, ba rigimar yanzu ai. Ba zai buɗe baki ya magana ya ce na yafe maka bayan ka kashe ni. Kaga rigimar a ina za a ƙarasa ta? A lahira. Sai na uku, ƴan uwan wanda ka kashe, su kuma suna da zaɓi huɗu a kanka. Ƴan uwan wanda ka kashe suna da zaɓi nawa a kanka? Zaɓi huɗu. Bayan wancan na farkon, haƙƙin na farkon ya sauka, ka ce ka tuba, wannan tsakaninka ne da Allah, walau da gaskiya ko ba da gaskiya ba, tsakaninka ne da Allah, ya ga dama ya yafe, ya ga dama ya yafe maka. Na biyu, wanda ka kashe, shi kuma sai an je lahira. Na uku, mutanen ƴan uwansa, wansa, ƙaninsa, ƴaƴansa, to su kuma suna da zaɓi huɗu a kanka. Ko dai na farko su ce a kashe ka, a kashe ka kawai shikenan, kaga bas an gama, an hutan musu da abin da ke ransu. Ko dai kuma na biyu su ce sun yafe maka, sun ma afuwa, kawai mun yafe mashi, ba sai an kashe shi ba, Allah ya gafarta ma dan uwanmu. Shine zaɓi na nawa? Na biyu. Na uku, ko dai ya ba da complete diya, sai wuce a mu ba mu yafe ba, ya biya diya kawai. Na uku, zaɓi na huɗu, ko kuma su ce ba ma so ya biya diyan ma gaba ɗaya, muna so ne ya biya rabi. Miliyan 100 ne, sai ce to ka kawo miliyan 30 kawai, mun yafe ma sauran. Suna da wannan zaɓin, ita ce zaɓi ta huɗu a kanka. An bayanci abin da kyau? To wannan kenan. To shi kuma wannan, kaga yanzu wannan idan ka biya, kaga haƙƙi na farko ya sauka, haƙƙi na uku ya sauka, sauran haƙƙi nawa? Haƙƙi na biyu shine haƙƙin wanda ka kashe, shi kuma an ce sai an je lahira. Yanzu ya za a yi? To shine malamai nan ne malamai suka dinga tafka muhawara. Shin tunda ka biya diya, ka sauke haƙƙin yan uwansa, nan ka ce wa Allah ka tuba, Allah ya yafe maka, to shi kuma wannan fa in ka zo lahira ya za a yi? Shine malamai suka ce in dai har tuban da ya da gaskiya ne, to ai Allah duka, Allah shi ya halicce shi, shi ya halicci wanda ya kashe. Haka ne? Ko in ya zo lahira, in Allah ya ga dama sai ce ku je duka na muku afuwa, kai da kai kisan da wanda aka kashe duka kar ku damu.